Jama'a, kowa dai ya tuna wannan bidiyon.
Da suke tara kuɗi da sunana kamar wannan Aminu Jeta. Ya Ubangiji, ya Allah, kaga halin da nake ciki. Ya ce shi wai ni ya yi ƙarya da sunana. Allah ya isa.
Amin.
Allah ya isa.
Amin.
Allah ya isa.
Amin.
Ka ce kai Jeta ne ko? Ya Ubangiji, yanda ka ce kai Jeta ne, Allah ya sa Jeta ta kashe ka akan titi. So kake ka lalata min zuciyata. Ni buƙata ta mijina, wallahi a haukan da yake ina son mijina har yanzu, wallahi ina son.
To alhamdulillah, a wannan mata ita ce bidiyon ta yake ta yawo yanzu. A ban so in yi magana ba saboda yau kwana 3 da ganin bidiyon ta na trending, amma dai na zaɓi wannan lokaci in yi magana ne in brief, saboda na shiga comment section da a dama ina ganin mutane suna cewa je ki nemi yafiyan Aminu Jeta, wasu kuma tambaya suke wai me tawa Aminu Jeta. To bari muku in brief. Wannan mata ita ce Husaina, matan Seaman Abbas, wanda kwanakin baya, watannin baya, ta je Human Rights Radio domin a kwata mata 'yanci a matsayinta na matan aure wanda aka tauye mijinta haƙƙi, aka kulle shi tsawon wasu lokuta. Alhamdulillah, a lokacin da ta fito ta yi maganganu, duniya ta ɗauka kuma an tausaya mata saboda ta ba da labarin, labari ne wanda ko baka da imani sai ka ji ya taɓa maka zuciya. A wasu mutane kamar irin su Bulama Bukarti, Ambassador Nura Nitel da yake Saudiya, suka ji abin ya taɓa, suka ji suna so su taimaki wannan matan. Hanyar da za su bi su taimaka mata shine suna so a tara mata kuɗin da za a bata ko wani abu ne ta yi da shi, something like irin haka. Ina zaune suka kira ni da Ambassador Nura Nitel da Bulama Bukarti. Am Jeta, da Allah muna so za a tara wa matan nan kuɗi ne, so muna so using account number organization ɗinka kaza kaza kaza. Na ce dai ba za a yi ba. A aka yi haƙuri, ita rayuwa kaza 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 dai suka mun haka. Na ce to ba matsala, saboda mutanen da nake ganin mutuncin su. A na ce to amma kafin mu yana da kyau mu nemi namban matan nan mai waya da ita, saboda kar ta ga ana neman kuɗi da sunanta, za ta iya fitowa ta faɗi duk abin da take so. Aka ce gaskiya ne. Aka ba mu namban wayar ta, na kira ta. Lokacin da na kira ta, tana cikin Human Rights Radio. Wannan report ɗin da kuka gani daga MTN office na karɓo shi a lokacin da muke rigima ni da wannan matar. A lokacin da na kira tana Human Rights Radio, na yi waya da ita, ni ne Aminu J Town, su wane ne suka ban nan maki, ga abin da ake so a miki, gashi gashi, amma na ce sai na yi magana da ke saboda kar ki ga ana yin abin on air baki sani ba. Ta nuna min ta ji daɗi, ta yi appreciating kaza, yayi kaza, ai ayi kawai kaza da kaza. Muka yi maganganu masu daɗi da ita. Na kira su na ce na yi waya da ita, yanzu za ku yi amfani da account ɗin. Suka yi posting, mutane suka fara tura kuɗi har aka tara naira 600,000, ina ga something da wani abu. Wannan mata daga baya ta fito ta ce ita bata yi waya da ni ba, ni macuci ne, kaza da kaza, ta zazzage ni. A gun ne ta min wannan addu'an, Allah ya sa ni ne je ta mota ta kashe ni da sauransu. Addu'a dai mara daɗi, wanda ina da masoya da iyayena da ƴan uwana, wanda duk wanda ya ga wannan abun ya ɓata mai rai matuƙa. Duk da bayan wayar da na yi da ta na biyu na ɗora, duk wanda ya ji ya san gaskiya kawai dai, in ba a san ka ba a san ka dai kawai, da kuma ƙiyayya dai, ba abin da za ka yi ka burge mutum. So alhamdulillahi an yi wannan abin ya wuce. So yanzu na sake ganin sabon bidiyon ta, ta fito tana kaza da kaza, tana wasu maganganu something like irin tana cikin damuwa. Mutane na ta zuwa comment section ɗinta suna cewa ki je ki nemi yafiyan Aminu Jeta. To abin da ni zan faɗa a cikin wannan shine, in dai dan abin da wannan matar ta min ne na zagi da kaskantar da ni da jamun bakin jini, saboda wallahi na rasa masoya na kusan kashi 40 dalilin wannan baiwa Allah. Ta zage ni, ta mun kazafi da sauransu. To ni Aminu J Town, ko a gaban Allah bana so Allah ya tsaye da ni da wannan matan akan zagin da ta min. In dai dan abin da ta min ne, na yafe mata daga duniya har lahira. Hujja ta da dalili na da yasa na yafe mata shine mace ce, hankalinta da namiji ba iri ɗaya ba ne. Na biyu kuma, wannan matan ta yi duka wannan abin ne saboda soyayya, ta ga ta fidda mijinta. Ta zaɓi ta ɓata wa kowa, ta wa kowa ƙazafi, ta wulaƙanta kowa, ta wa kowa mummunan fata don farin cikin mijinta. Saboda a wannan lokacin da take wannan abin duka na san ba a hayyacin da take ba, neman mafita take ta yaya za ta ceci mijinta. Husaina na yafe mata duk abin da ta mun daga duniya har lahira. Ba na buƙatan Allah ya tsaye da ni da ita a ranar gobe kiyama a ce wai za a mana hisabi akan zagin da ta mun. Na yafe mata wallahi, wannan ba matsala ta bace, saboda daga lokacin da ta mun addu'a zuwa yau ni ba abin da ya same ni, ci gaba ma nake, ba abin da ya same ni. And then in dai maganan da ta fito ta yi ta ce Seaman Abbas wai something like mutane suna ta maganan cewa sun yi waya da na kusa da su, an ce ya dake ta, suna ni a tunanina wannan matar akan gwagwarmaya da wahala da ta sha akan shi, in tiriliyan aka bata ta ci, bai kamata a ce su zage ta ba in dai sun san darajar ɗansu da ita. Something like ko irin in dai abin da ake zargi cewa har sun dake ta ko sun kore ta ko sun ƙwace 'ya'yanta saboda suna zargin wai an bata kuɗi ta ci da sauransu, in dai haka ya tabbata, to wannan Abbas ba dan halak ba ne.
Eh, saboda shi dan halak baya manta halacci duk kankantarta. Idan lokacin da mutum ya maka wani kuskure, ana so ka yi duba zuwa ga alkhairin shi da sharrin shi, wanne rinjaya. Idan alkhairin yayi yawa, to ya ci wannan darajar alkhairin. In dai Seaman Abbas ya daki wannan matar kamar yadda muka gani ana maganganu, to bai kai dan halak ba. Wannan mata ta sha gwagwarmaya a kanka, ta tsine mana, ta mana fatan tsiya, ta zubar mana mutunci a gun mutane, ta yi maganganu marasa daɗi da 'yan uwanmu da iyayenmu suka ji babu daɗi, ta raba mu da wasu mutanen da dama san da suke mana bai kai zuciya ba, so ba za su iya mana uzuri ba da sauransu. Amma a ce yau kana dukarta, in haka ya tabbata baka cika ɗan halak ba. Saboda wannan mata ta yi matuƙar ƙoƙari a kanka, ta sadaukar da rayuwarta, ta fito ta yi maganganun da ya jefa ta a riski dan farin cikinka. Yau ka fita kuma akan wani abun duniya ka ce wai zaka a ginsin ɗinta. Ni ina tunanin wannan kuskure ne. Allah ya sa mu dace. Jama'a, kowa dai ya tuna wannan bidiyon.
Mutanen da suke tara kuɗi da sunana kamar wannan Aminu Jeta, ya Ubangiji, ya Allah, kaga halin da nake ciki. Ya ce shi wai ni ya yi ƙarya da sunana. Allah ya isa.
Amin.
Allah ya isa.
Amin.
Allah ya isa.
Amin.
Ka ce kai Jeta ne ko? Ya Ubangiji, yanda ka ce kai Jeta ne, Allah ya sa Jeta ta kashe ka akan titi. So kake ka lalata min zuciyata. Ni buƙata ta mijina, wallahi a haukan da yake ina son mijina har yanzu, wallahi ina son.
To alhamdulillah, a wannan mata ita ce bidiyon ta yake ta yawo yanzu. A ban so in yi magana ba saboda yau kwana 3 da ganin bidiyon ta na trending, amma dai na zaɓi wannan lokaci in yi magana ne in brief, saboda na shiga comment section da a dama ina ganin mutane suna cewa je ki nemi yafiyan Aminu Jeta, wasu kuma tambaya suke wai mai tawa Aminu Jeta. To bari muku in brief. Wannan mata ita ce Husaina, matan Seaman Abbas, wanda kwanakin baya, watannin baya, ta je Human Rights Radio domin a kwata mata yanci a matsayinta na matan aure wanda aka tauye mijinta haƙƙi, aka kulle shi tsawon wasu lokuta. Alhamdulillah, a lokacin da ta fito ta yi maganganu, duniya ta ɗauka kuma an tausaya mata saboda ta ba da labarin, labari ne wanda ko baka da imani sai ka ji ya taɓa maka zuciya. A wasu mutane kamar irin su Bulama Bukarti, Ambassador Nura Nitel da yake Saudiya, suka ji abin ya taɓa, suka ji suna so su taimaki wannan matan. Hanyar da za su bi su taimaka mata shine suna so a tara mata kuɗin da za a bata ko wani abu ne ta yi da shi, something like irin haka. Ina zaune suka kira ni da Ambassador Nura Nitel da Bulama Bukarti. Am Jetan, da Allah muna so za a tara wa matan nan kuɗi ne, so muna so mu using account number organization ɗinka kaza kaza kaza. Na ce dai ba za a yi ba. A aka yi haƙuri, ita rayuwa kaza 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 dai suka mun haka. Na ce to ba matsala, saboda mutanen da nake ganin mutuncin su. A na ce to amma kafin mu yana da kyau mu nemi namban matan nan mai waya da ita, saboda kar ta ga ana neman kuɗi da sunanta, za ta iya fitowa ta faɗi duk abin da take so. Aka ce gaskiya ne. Aka ba mu namban wayar ta, na kira ta. Lokacin da na kira ta, tana cikin Human Rights Radio. Wannan report ɗin da kuka gani daga MTN office na karɓo shi a lokacin da muke rigima ni da wannan matar. A lokacin da na kira tana Human Rights Radio, na yi waya da ita, ni ne Aminu J Town, su wane ne suka ban nan maki, ga abin da ake so a miki, gashi gashi, amma na ce sai na yi magana da ke saboda kar ki ga ana yin abin on air baki sani ba. Ta nuna min ta ji daɗi, ta yi appreciating kaza, yayi kaza, ai ayi kawai kaza da kaza. Muka yi maganganu masu daɗi da ita. Na kira su na ce na yi waya da ita, yanzu za ku yi amfani da account ɗin. Suka yi posting, mutane suka fara tura kuɗi har aka tara naira 600,000 ina ga something da wani abu. Wannan mata daga baya ta fito ta ce ita bata yi waya da ni ba, ni macuci ne, kaza da kaza, ta zazzage ni. A gun ne ta min wannan addu'an, Allah ya sa ni ne je ta mota ta kashe ni da sauransu. Addu'a dai mara daɗi wanda ina da masoya da iyayena da ƴan uwana, wanda duk wanda ya ga wannan abun, abun ya ɓata mai rai matuƙa. Duk da bayan wayar da na yi da ta na biyu na ɗora, duk wanda ya ji ya san gaskiya kawai dai, in ba a san ka ba a san ka dai kawai, da kuma ƙiyayya dai, ba abin da za ka yi ka burge mutum. So alhamdulillahi an yi wannan abin ya wuce. So yanzu na sake ganin sabon bidiyon ta, ta fito tana kaza da kaza, tana wasu maganganu something like irin tana cikin damuwa. Mutane na ta zuwa comment section ɗinta suna cewa ki je ki nemi yafiyan Aminu Jeta. To abin da ni zan faɗa a cikin wannan shine, in dai dan abin da wannan matar ta min ne na zagi da kaskantar da ni da jamun bakin jini, saboda wallahi na rasa masoya na kusan kashi 40 dalilin wannan baiwa Allah. Ta zage ni, ta mun kazafi da sauransu. To ni Aminu J Town, ko a gaban Allah bana so Allah ya tsaye da ni da wannan matan akan zagin da ta min. In dai dan abin da ta min ne, na yafe mata daga duniya har lahira. Hujja ta da dalili na da yasa na yafe mata shine mace ce, hankalinta da namiji ba iri ɗaya ba ne. Na biyu kuma, wannan matan ta yi duka wannan abin ne saboda soyayya, ta ga ta fidda mijinta. Ta zaɓi ta ɓata wa kowa, ta wa kowa ƙazafi, ta wulaƙanta kowa, ta wa kowa mummunan fata don farin cikin mijinta. Saboda a wannan lokacin da take wannan abin duka na san ba a hayyacinta take ba, neman mafita take ta yaya za ta ceci mijinta.
Husaina na yafe mata duk abin da ta mun daga duniya har lahira. Bana bukatan Allah ya tsaye da ni da ita a ranar gobe kiyama a ce wai za a mana hisabi akan zagin da ta mun. Na yafe mata wallahi, wannan ba matsala ta bace, saboda daga lokacin da ta mun addu'a zuwa yau ni ba abin da ya same ni, ci gaba ma nake, ba abin da ya same ni. And then in dai maganan da ta fito ta yi ta ce Seaman Abbas wai something like mutane suna ta maganan cewa sun yi waya da na kusa da su an ce ya dake ta, suna ni a tunanina wannan matar akan gwagwarmaya da wahala da ta sha akan shi, in triliyan aka bata ta ci bai kamata a ce su zage ta ba, in dai sun san darajar ɗansu da ita. Something like ko irin in dai abin da ake zargi cewa har sun dake ta ko sun kore ta ko sun ƙwace 'ya'yanta saboda suna zargin wai an bata kuɗi ta ci da sauransu, in dai haka ya tabbata to wannan Abbas ɗin ba dan halak ba ne. Eh, saboda shi dan halak baya manta halacci duk kankantarta. Duk lokacin da mutum ya maka wani kuskure ana so ka yi duba zuwa ga alkhairin shi da sharrin shi, wanne rinjaya. Idan alkhairin yayi yawa to ya ci wannan darajar alkhairin. In dai Seaman Abbas ya daki wannan matar kamar yadda muka gani ana maganganu, to bai kai dan halak ba. Wannan mata ta sha gwagwarmaya a kanka, ta tsine mana, ta mana fatan tsiya, ta zubar mana mutunci a gun mutane, ta yi maganganu marasa daɗi da 'yan uwanmu da iyayenmu suka ji babu daɗi, ta raba mu da wasu mutanen da dama san da suke mana bai kai zuciya ba, so ba za su iya mana uzuri ba da sauransu. Amma a ce yau kana dukarta, in haka ya tabbata baka cika ɗan halak ba. Saboda wannan mata ta yi matuƙar ƙoƙari a kanka, ta sadaukar da rayuwarta, ta fito ta yi maganganun da ya jefa ta a riski dan farin cikinka. Yau ka fita kuma akan wani abun duniya ka ce wai zaka a ginsin ɗinta, ni ina tunanin wannan kuskure ne. Allah ya sa mu dace.